Kimanin biliyan 10 aka ba wa Nafisa Abdullahi saboda fim ɗin Ƙaddara. Rikici ya ɓarke tsakanin Y America da Jikar Magaji. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa hasashe an gano cewa kimanin naira miliyan 10 aka ba wa Nafisat Abdullahi domin su gudanar da fim ɗin Ƙaddara. Inda a halin yanzu wannan sanarwa mun jiyo ta ne daga majiya mai ƙarfi daga bakin Real Good Girl, inda a halin yanzu ta fito inda ta ce kuma wannan hali da Adam A. Zango ya fara bayyanawa a cikin fim ɗin nan ya fara ba wa kowa mamaki, sannan kuma wannan hali ya kamata kowane namiji ya ɗauka akan matarsa, domin kuwa ya ci a ce yanzu ana binciken wayoyin matan aure, domin kuwa suna kallon abubuwan da ba shi kenan ba. Cewar Real Good Girl. Sannan za ku ga yanda rikici fa ya ɓarke tsakanin Y America da Jikar Magaji. Duk wanda bai san wace ce Jikar Magaji ba, wata fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ce mai siyar da huluna da kuma jallabiyoyi na maza. To a halin yanzu fa tare da Y America, wannan fitaccen ɗan iskan nan na masana'antar TikTok, to a halin yanzu fa rikici ya ɓarke tsakaninsu, inda suka yi zagi ta uwa ta uba. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku fayafayen bidiyoyin sai ku gane idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. To kamar yadda ku sani, ni ce taku the one and only Real Good Girl, mana amanar Hadiza Gabon. Jama'a, duk wanda bai kalla fim din Kaddara ba, ya je ya kalla, saboda ni karan kaina akwai sakonnin da nake so ya isa gurin mutane. Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi alazim, ni ban taba ganin fim irin like wanda na ga reality abin da ya faru wanda ake yin shi a cikin fim a zahiri, na gansa a zahiri kamar wannan fim din na Kaddara. Kin ga idan Allah ya haɗa ki da namiji irin Haidar, Adam A. Zango da ya fito a Haidar, idan Allah ya haɗa ki da miji irin Haidar, kin shiga uku, kin lalace. Na rantse da girman Allah, duk wanda basu taba facing namiji irin haka ba, wallahi ba za su yi tunanin akwai namiji haka ba. Amma na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, wallahi wallahi akwai su a cikin maza, ba su da yawa, kaɗan ne, amma bala gurbi ne, ba su da yawa a cikin maza, amma wallahi tallahi sun fi maza dubu ɓanna. Gara a ce ki yi mu'amala da maza dubu wanda ba su da irin wannan hali na wannan namijin Haidar akan ki mu'amala da shi karan kanshi Haidar din, saboda omo their own matter don big pass University of Lagos. I swear to God, lamarin su ya wuce. Be careful. Kai, ni fa na ga mutane wanda reality zai kai mutum uku wanda ya faru da su, mazan sa haka suke. Na rantse da girman Allah, akwai wata wai saboda tsabaragen ma shi nasa kan ya ci uwar akai sa da wano, ya ci uban kowa ya dama, wai da wai a cikin gidanta wai sai ta rinka yawo wai da hijabi, wai ai akwai aljanu, saboda haka shi yana kishi, wai bai so wani aljani ya rabe ta, wai ya mu'amala da ita. Ku ji wata banziyan magana, wata magana, wata gata nan gata nan. Haka aka tara iyaye da malamai, aka ce ka fito ka faɗi me uzuri ra'ayinka da zaka ce wai a cikin gidanta ma da hijabi za ta rinka yawo, wai kishi yake yi, wai saboda wai aljanu wai kasi mu'amala da ita. Ku ji wata magana banza. Ai wallahi wallahi, duk macen da Allah ya haɗa ta da namijin aure ba irin wannan mijin ba, to baki san me Allah ya miki ba. You don't know what God did to you. I swear to God, maza masu irin wannan, they are very annoyed, kuma zaka ji sun shiga ranka, ka kasa rabuwa da su duk da suna maka wannan wulakancin. Akwai wa'inda na sani shi da bai ma fara, ko da yake already ya riga ya fara ce mata yar iska. Haka fa suke ba, haka suke. In gaya miki, su zage ki, su miki rashin mutunci fiye da yadda kike tunani. Wallahi na san wa'inda suka face irin wa'innan matsalolin, kuma wanda ba ta face din matsalar irin wannan a wurin ɗan namiji ba, ko za su yi ta tunanin kamar suna ganin kamar film ne, ai ba gaskiya ba ne. Wallahi to ni ban taba kallon film din da naga cewa wai wani abu reality ya taba faruwa a zahiri na gani, naga kuma an zo an yi film din shi ba kamar film din Kaddaran nan tawa. Wallahi na gani ra'ayi aini, wallahi tallahi suna nan da yawa yan wahala ba. Akwai maza na gari. Idan Allah ya haɗa ki da miji na gari mai riri taki, mai sanki, mai hankali, mai ilimin addini fa, eh, wanda ya san fiqh da sauransu, to wallahi ki gode ma Allah, sister, ba ki san abin da Allah ya miki ba. Idan Allah ya haɗa ki da yan wahala irin wa'innan, idan suka saki a cikin wani situation, ba ke ba ma, gabaki ɗaya family ku sai ya shafa, saboda za a saki a cikin trauma ne, ki rasa ma me yake miki daɗi a rayuwa. Wallahi akwai maza ƴan kutumar uba, akwai irin su wa'innan. Ban kuma yi jam'i ba cewa ma ne ba masu da yawa, amma kuma bala gurbi ne, sun fi masu yawan banna, dan su idan suka tashi nasu rashin mutuncin, wallahi sai ka gwammace kai mu'amala da wanda ba su da irin wannan ɗabi'ar. Kai, gaskiya director Falalu Dorayi, na sara maka, I don comot cap for you. Ita kuma dama Nafisa Abdullahi, kaf Kannywood gabaki ɗaya ban cire muku mutum ɗaya ba, ita kaɗai ce wanda in tana acting za ku ce kamar makaranta acting ta je ta koya. Ita fim ɗin gadan gadan acting ɗin take yi. Gaskiya kun saka wacce za ta bada darasin da zai yi matching da abun. Nafisa ba in dai acting ne, wallahi inda kuka san makarantar acting ta karanta, wallahi haka take. Sannan kuma da marubucin labarin, eh, ni marubucin labarin, I don comot cap for you. Ko ma waye, ban duba na gani ba, amma tuwale, I don comot cap for you, because for you to even bring this thing to your mind, haka yi tunani akwai maza irin wannan, ka rubuta ka bada labari, wallahi tallahi kai ma na sara maka. Eh, na sara maka. Wannan fim din na ji daɗin shi sosai, saboda akwai yan wahala masu goyon aladu. Eh, akwai wasu ma da na sani a nan Kaduna. Allah dai Ubangiji ya sa mu dace, amma wallahi tallahi ku rinka da Allah raba ku.
Maza masu irin wannan mahaukacin kishin mahaukata ne, ba su da kai fa. Wallahi akwai wani ma yana nan a Kaduna da iyayensa za su ji shawara da sun kai shi can cikin Barnawa asibitin mahaukata, saboda wallahi kansa ya fara tabuwa. Na rantse da billahi lazi kansa ya fara tabuwa, bai da kai. Wallahi tallahi suna nan. Allah ka mana tsayi, ka mana katanga ƙarfi da su. Duk wanda bai kalli fim ɗin nan bai je kalla, akwai darussa, kuma real life story ne, ba wai fake abu ba ne ba, ya faru a zahiri. Shi yasa har na fito kuka ga na yi magana. Eh, nagode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ban ce kuma duka maza ba, kafin maza su zo su min a comment section. Eh, ban ce duka ba. Wallahi tallahi da director da marubuci, eh, da wanda ya ba da umarnin ta kai ma dan iska mari, sai ka ji gawo. Billahi lazi kun biya ni, kun biya ni, una don pay me. Kun ga wannan marin da ta kai ma dan kutumar uba, da ta kai mishi dawo, shine ya biya ni. Wallahi fim ɗin nan saboda shi zan ci gaba da kallon fim ɗin nan. Kun riga kun biya ni. Ba scene ɗin da ya burge ni kamar scene ɗin da ta kai ma dan kutumar uba mari, ka ji daram. Resetting, reset your brain, dan mura uba. Ai ana yi ana masa haka ai. Kuma Allah ya sa episode ɗin da za mu gani na gaba ma kaddara ga mai fa ba ma son sauƙi, ta ci gaba da kai ma dan bura uba hannu, tunda dai ku haka yaran da kuka fi ganewa kenan. Eh, ka ce wai ana wannan century ɗin, ka ce wai mace ba za ta yi amfani da waya ba, da ubanka to za ta yi amfani. Eh, haka ba kuke fa.
Ka ganni da kyau. Ai ko giya zan sha na dubu zan sha. Irin iskanci irin naku ba 'yan wahala. Kai.
So na ƙara tashi daga bacci an mun share ni zan mai miki da martani, kin sani. Da farko dai jikar magaji, to wa ya sani ma ko kina shan giya? Na biyu, inda kika yi bidiyon nan fa ba cikin gidanku ba ne, ba gidanku kika yi bidiyon nan ba. Na uku, ki faɗa mana ina kika samu kuɗin da kika buɗe wannan shagon da ke sai da huluna. Sannan na huɗu, ki bidiyo babu filter. Kin gani ban sa filter ba, kin gani ba filter ne bidiyo. Wannan asalin fuska ta ce, ba filter, ban sa filter ba na bidiyo. Sannan na biyar, ki dafa Qur'ani ki ce ba kya yin akwasi, sai mutane sai da ke. Kin gane ni double standard ne, ba na so da dan waken zage. Bacci na tashi wallahi, amma na ce sai na mai miki da martanin, kin fahimta? Sannan kuma kina ta wani magana wai ke ba iska wace, ke ba kaza, ke ba kaza wace. Ki fito ki faɗa ki ce ga inda kika samu kuɗin da kika buɗe wannan shagon da ke sai da hula, sai mutane sai da ki. Sannan wannan bidiyon da kika yi ba a fa cikin gidan ku ke ba, a hotel ki. Kina cikin hotel, sannan kina wani double standard, kina wani kauce kauce. To wa za ki mu kauce kauce? Allah na tuba. Kuma har gobe har jibi, kamar yadda na faɗa, DM ina a buɗe yake. Da ranar da kika salalo kika dawo, ni ba zan ƙi ki ba a matsayin na uban marayu. Inda nake uban marayu ya bana ƙin marayu na. Kawai dai in kika dawo sai na ja miki kunne ne sosai, kunnen ki na ja shi tukunna, sannan zan baki kwaratar da zan baki, kin fahimta? Yawwa, a Abuja ma fa na san inda kike, ba fa a cikin garin Abuja kike ba, a can ɓangare Mararraba kike, Mararraba Nyanya kuma ɓangaren Nasarawa State ne ma, amma kina raba kanki ce kina Abuja. Inda kike bidiyon nan fa ba gidanku ba ne, hotel ne. Hakki a zo kina wani abu ne. Kuma in kin isa ki cire filter ki yanda na cire filter na bidiyo, kin ganna fine boy ne, ki cire filter ki bidiyo. Sannan na ƙarshe, magana da zan miki, ni an ga yan uwana, ke ina yan uwanki suke? Ke wa ya sani ma ko ke tsintacciyar mage ce? Kuma an ce tsintacciyar mage ba ta mage. Kin ga kenan watakila ke irin wacce ba mata da uban nan ne, wacce kawai aka haifa a titi, tunda ba ki taba nuna kin ce nan wani gidan ku, kullum sai dai ki ce nan ne shagon ki, daga shago sai hotel. To shi kanshi shagon da akwasi aka same shi. In ba da akwasi kika samu shagon nan ba, ki fito ki ce yau gashi babanki ne ya baki kuɗi, in kina da baban ma fa kenan, ba fa ki da shi, shi ya baki jari. Ya za ki zo ki dana mutane hankali bayan akwasi kika aka suka samu kuɗin wannan shagon? Kuma kina Mararraban Nyanya ne, ba a cikin garin Abuja ke ba, kina Mararraban Nyanya na ɓangaren Nasarawa State ne. Saboda haka ki zo ki daina mana ƙarya. Sannan ka amanta an zaki next video ki cire filter kamar yadda ni na yi ba filter, sai a ga da ni da ke waye kyakkyawa. Ga ki nan duk kin bubbushe ma, duk sanyi ya cinye ki a akwasin. Eh, waye sani ma ko dai kin je kin ciwo S a wani wurin. Saboda yanda kike ni ki kalle ni fa bulbul, ke ko gaba ɗaya kullun a kyamu da kike, duk kwarata sun sa miki sanyi, sanyi duk ya cinye ki. To ya kamata ki je ki gwaji a asibiti. Eh, kuma kwarto, duk kwarton da zan haɗa ki, kowane kwarto ne zan gaya mai lalle lalle sai na ja mai kunne ya saka roba, kai ya je ya ciwo ma kanshi sanyi. Wannan shine ji.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Real Good Girl ta fara jin tsoron fim ɗin Ƙaddara, inda ta ce fa wannan halaye da Adam A. Zango ya ɗauko fa gaskiya ba za su kai labari ba.
Domin kuwa fa wannan halaye yana koya wa maza ne wanda suke zaman lafiya da iyalansu da su fara bincike-bincike a cikin wayoyin matayensu. To inda dai a halin yanzu fa ita Riyad Gold Girl ta ce fa in dai haka ne aure gaskiya ba za ta iya yi ba. Domin kuwa fa wannan bincike-bincike da Adam A. Zango a gaske ne yake irin wannan, da ko shi kanshi ba zai kai labari ba. Sannan kun ga yanda wannan rikici ya ɓarke tsakanin Waya America da kuma Jikar Malam, ko kuma dai in ce Jikar Magaji, inda a halin yanzu fa wannan rikicin nasu ya ɓarke ne, inda har ta kai ta kawo fa suna zagin uwarsu da ubansu, inda kuma wannan zage-zagen dama duk wanda ya ce zai biyo wa 'yan masana'antar TikTok shi ma kanshi ba zai kai labari ba. Wannan labare-labaren fa kuna saurara ne daga wannan tasha tamu ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu dinga kawo muku zafafan labaru da ɗumi-ɗuminsu da zafi-zafinsu. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.